Mun tsaya ne a inda ai kuwa ko da ta fito cikin shiri tana gyara zaman gyalen jallabiyar da ke jikinta, ta ga ba kowa a falon, ta nufi ƙofa da sauri ta fito ta hau lift zuwa ƙasa. Tana isa suna barin harabar building ɗin. Ta tsaya tana bin hanyar gate ɗin fita da ido, tana jin wani abu a ranta na baƙin ciki. Amma haka nan ta haƙura ta juya ta koma, ko ɗaki bata shiga ba, a falo ta zauna, baƙin ciki da damuwa na cinta. Ta yaya za su tafi su bar ta ita kaɗai a gidan daga ita sai shi? Har kusan ƙarfe 12 dare bai dawo ba. Tana ɗaki duk da kwance take, hankalinta na ƙofa ta ji shigowar, saboda sam ta kasa samun sukuni ita kaɗai cikin gidan, aƙalla dai ta ji motsin mutum cikin gidan zai rage mata tsoronta. Sai ƙarfe 1 saura ta ji shigowarsa, ta sauke ajiyar zuciya daga kwancen da take tare da juyawa ta gyara kwanciyarta tana rufe ido. Washe gari ma haka ta wuni ita kaɗai gidan, bata ga kowa, bata ga dawowarsa ba sai cikin dare. Haka suka yi kwana 3. Take hankalinta ya fara tashi saboda tun tashinta bata saba rayuwa a gurin da babu hayaniyar jama'a ba. Sam bata taɓa ma zama ita kaɗai ba, sai abin yake bata tsoro. Shi yasa ranar kwana ta 5 tana kwance cikin damuwa, tun da safe ta ji fitowarsa. Ba shiri ta wuntsulo daga kan gado ta fito, ko hula da suturar arziki babu jikinta. Tana fitowa shi kuwa yana zama kan dining da cup ɗin ruwan tea a hannunsa. Sai jinta ya kwatsam a kansa, ya ɗago idanunsa a hankali ya zuba mata ganin suturar da ke jikinta. Take ruwan tea ɗin da ke cikin bakinsa suka ɗan sarƙe sa. Ya ɗauke kai ya ɗan fara tari a hankali ba tare da ya juyo ya kuma kallonta ba. Ya miƙe zai bar wurin, ita kuma ta yi saurin shan gabansa tana cewa, "Ba zan iya zama a nan ba, ina son zuwa gurin su Ummi." Tsayawa ya cak tare da juyawa ya kalle ta da idanuwansa da suka yi ɗan ja saboda tarin da ya yi, yana kallon fuskar ta ya ce, "Su Ummi na da damar barin nan, ke kuma akan dalilin me zaki bar nan?" Sakin baki tai tana kallon sa kai tsaye ta ce, "Akan dalilin ni kaɗai nake rayuwa kamar mara galihu. Ina son zama tare da mutane da suka san darajata, suka san su." Idan da ya watsa mata ya sa maganar ta yankewa, tana ɗan sauke kai daga kallon idanuwansa ƙasa ƙasa ta ce, "Na gaji." Ringing ɗin wayarsa ya sa shi ɗauke idanuwansa a kanta, ya ɗauka yana cewa, "I will be there in 10 minutes and the ticket, make it two." Wucewa yana cewa, "Ki je ki shirya." Juyawa ta ta koma ɗaki tana cewa, "Da dai yafi, saboda na gaji da wannan zaman rashin 'yancin, gwara ka kai ni gurin su ko na farfaɗo rayuwata." Tsayawa ta yi gaban madubi za ta tuɓe, ta yi saurin kallon jikinta tana ɗan fito idanuwa saboda ganin kayan jikinta, tana furta taslama. Rigar bacci ce a jikinta gajera sosai wadda ko cinya bata gama hawa ba, kuma irin mai gidan breast ɗin nan ce a gaba ya ɗan mai sulbi sosai. Gashi rigar baƙa ce sai ta fiddo kyan farar fatarta. Dafe goshi ta tana sake jin damuwar abin tare da kunya mai tsanani kafin dai ta tuɓe ta nufi toilet. Wanka ce ta ɗan shafa man jagis kaɗan, sai spray da body mist da ta shafa, ta sanya doguwar turkish gown royal blue, ta yi rolling gyalen ta fito da handbag ɗin ta ƙarama sai wayarta. Ƙoƙarin zama take sai gashi ya fito sanye cikin ƙananan kaya black blue black, shi ma sai ƙanshinsa yake. Ƙanshinsa ya doke nata. Ko kallonta bai yi ba ya nufi ƙofa yana duba agogon hannunsa. Mrs. Jeremy ne ya zo ɗaukar su. A tunaninta gidan su Ummi za su, amma da ta ga sun zo asibiti suka gama abin da za su yi kafin suka nufi wurin shiga train, wanda ya sa ta buɗe idanu tana kallon tsarin gurin. Suka shiga first class, tun kafin su zauna aka fara gabatar musu da jaridar karatu da abin sha. Wayarsa ce ta yi ringing, yana dubawa ya ga video call ne, Zara ke kiransa, abin da bata taɓa ba. Da farko ya so kin ɗauka, amma ya ɗauka daidai lokacin da Amatu ta juya za ta yi masa magana. Sai gashi idanunsu sun gane musu juna ita da Anti Zara. Baro-baro jikin waya, take kowannen su gaban ta yi mummunan faɗuwa saboda ganin yar uwarta, musamman ganin irin kalan da ke jikin kowannensu. Amatu ta yi saurin ɗauke kai, zuciyarta na harbawa da ƙarfi, a don Zara na Zara ɗin na cika mata ido saboda kwalliya ta musamman Anti Zara ta yi cikin wasu ƙananan kaya, ba komai a kanta sai gashinta da ta zubo saboda kawai ta burge mijinta. Ita ma kuma Anti Zara idanuwanta ba su sauka akan komai ba sai akan fuskar Amatu da ta canza sosai, ta yi fresh kamar tana cikin kwanciyar hankali da amarci. Shi kuwa ganin yanayin shigar Zara ɗin, tun kafin ta yi magana ya datse kiran yana kashe wayarsa baki ɗaya saboda kada a ganar masa iyali. Take Amatu ta ji tafiyar ta fita a ranta, jikinta ya yi matuƙar sanyi, bata san lokacin da ta juyo ta ƙure su da kallo ba.
Tana son karantar yanayin da yake ciki da abin da ya faru yanzu ɗin. Jin idanuwanta akan sai sa shi ɗan kallonta, ya ga bata da niyyar barin kallonsa. A hankali cikin cool muryarsa mai taushi ya yi gyaran murya. Ta ɗauki kanta a hankali, har lokacin zuciyarta bata daina bugawa da ƙarfi ba. Tafiyar awa 1.5 suka yi sai ga su a wani gari da yake da tarin sanyi da ƙarancin mutane, wanda daga gani garin shakatawar 'yan honeymoon ne saboda yanayin tsare-tsarensa. Wani ɓoyayyen hotel suka sauka wanda tsarinsa yake take tunani shine babba a garin saboda komai nasa fari ne. Aiki ya kawo su, shi yasa suna shiga suite ɗinsa ko zama bai yi ba ya fice ya bar ta bayan ya yi oda abinci da kuma yasa aka kawo mata. Ita kuwa zama ta yi bakin gado jikinta a sanye saboda har lokacin bata daina ganin Anty Zara da kallon da take mata idonta. Take ta sake jin matsuwar gobe ta yi su koma ko don ta koma gurin Muhammad ɗinta da aka ce za a iya ba su sallama kwanakin. Gabaki ɗaya jin haushin komai take tana sake ji, da ƙyar ta gama abin da za ta yi ta kwanta bayan ta sanya riga da wandon bacci masu ɗan nauyi da aka kawo musu set na mace da na namiji. Ta rintsa idanuwanta tana son bacci ya ɗauke ta. Kasa ɗaukar ta bacci ya kuma ko juye-juye ta kasa, ta dai yi lamo cikin lullubin duvet. Tana tunanin inda rayuwa ta ɗauko ta tun ƙuruciya da inda za ta kai ta ko kuma inda ya kawo ta yanzu. Auren mijin wata sam baya cikin mafarkinta ko tunaninta saboda ita ma ta fi son ta bugi gaba da mijinta nata ne, ba wai na wata ta zo ta aura ba, wanda koma dai yaya ne mijin wata ta aura za a ce. Babbar damuwarta yanzu shine rashin sanin makomarta a wannan auren yanzu. Ta riga da ta sani tabbas yaudarar kanta take da tunanin rabuwa da rabin ran Anty Zara, saboda a Zabira kan ba a maganar saki sai bisa ga girmamammiyar kaddara ko mutuwa. To ita ga mutuwar ma ta raba ta, amma ba su bar ta ba, ba su bar ta ta yi tafiya ta ba. An ɗaure ta da auren wanda take wa kallon ya haramta a gare ta saboda yana mijin Zara. Motsin buɗe ƙofa ta ji wanda ya sa ta sake rintsa idon tana sake yin tsit saboda sanin shine ya dawo. Bata tunanin iya kallon sa saboda dai ba tantama a ɗaki ɗaya za su kwana, don haka gwara ta lafiya gari ya waye su san inda dare ya musu. Kallon ta yayi ya ga yadda take lulluɓe har kai, sai bai damu ba, ya nufi closet ya tuɓe ya faɗa toilet ya yi wanka. Yana fitowa shi ma kayan baccin ya ɗauka ya sanya tare da fesa mist, ya nufi gadon ya hayewarsa ya kwanta tare da jan lullubin ya shige. A gajiye yake, shi yasa yana kwantawa bacci ya ɗauke sa ba ɓata lokaci. Mamakin sa take ta yanda ba wani tunani ya hau gadon ya kwanta bayan ya ganta a kai kwance. Abinda bata sani ba, shi sam bai ma san wani wai ka kwanta ƙasa ko kan kujera ko wani ɗakin ko wani dalili ba. Abu ɗaya ya sani, baya sauya gurin kwanciyarsa akan komai. Ko a gida Zara ce ma idan ta fahimci yana tattare da gajiya wani lokacin take komawa ɗakinta ta kwana ta bar sa ya huta, shi kuma tunda ra'ayinta ne wannan bai taɓa hana ta tafiyar ba. Sai ma sakewa da ya fi yi da hakan wani lokacin. Tana cikin tunane-tunanen bacci ya awon gaba da ita. Da asuba sai da ya gama sallah ya tara ta tashi ta yi alwala da jallabiyar ta yi sallah. Tana gamawa ta cire ta koma ta yi kwanciyarta ta koma bacci abinta, saboda ita ma dai ba za ta iya takurawa kanta saboda shi ba, musamman ma da ta lura idan ta takura kanta ɗin ko a jikinsa. Shi ma tana jin sa ya gama wayoyinsa ya zo ya kwanta, kusan a tare bacci ya kuma ɗauke su, ba su farga ba sai wuraren 10 na safe. Ita ce ta fara buɗe idonta ta sauke akan fuskarsa da ke fuskantar tata. Ta fara kallon sa a hankali tana tuno haɗuwarsu ta farko da ta biyu da ta ukun duk a gun sata ne. Take take jin kunyar abin na dawo mata har ba ta ma san tana rufe fuskarta ba. Tana girgiza kai sai jin ta yi cikin muryar bacci ya ce, "Kada ma ki fara wani banzan tunani a kaina, I can't smell your blushing." Zaro ido ta da sauri cikin wata sabuwar kunya, amma sai da ta ce, "Wani tunani zan yi a kanka da zai sani abin da kake da zai sani abin da kace kana ji? Ni bana tunanin komai." Da sauri ta yunƙura ta tashi zaune za ta sauka, ya riƙo hannunta wanda ya sa ta saurin juyawa ta kalle sa. Zuciyarta na fara bugawa da ƙarfi. Shi ma a hankali ya buɗe idanuwansa da ke rufan bacci bai gama da sakin su ba. Ya sauke akan fuskar ta yi saurin ɗauke ido, zuciyarta tana tsananta bugu har ƙirjinta na sama da ƙasa. Ya gangaro da idanuwan nasa kan ƙirjinta da ke sama da ƙasa da sauri, alamar zuciyarta ce ke harba da sauri. Ba tare da ya yi magana ba Sai ya sake ta, ta dira da sauri ta shige toilet ba tare da ta san abin yi ba.